أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan sati, a wannan shiri namu mai suna Bishara ga yan uwa mumunai, wanda muke gabatar da nasiha a karan kawunan mu da fatan guduwa tare da kuma tsira tare a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa komai ba a gobe kiyama. Yau bi iznillahi tabaraka ta'ala zai zama cikamakin halkar da muka gabatar a satin da ya gabata game da wasiyar da Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin Alkur'ani, wanda ɗaya daga cikin bayansa Luqman al-Hakim ya yi wa ɗansa bayan ya faɗa cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai Allah ya ce in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wa tabi sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Anan muka tsaya satin da ya gabata. Wasiya ta gaba, Lukman ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhra aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Lukman yake cewa ya kai ɗana, ka sani aikin da bawa yayi, sawa'an aiki ne nagari ko aiki ne lalatacce, sawa'an mutum yayi a cikin wani dutse daga cikin duwatsu, ko mutum ya hau sararin samaniya, ko ya shiga cikin wani rami, ko a cikin ungurmin daji, ko kuma cikin wani kurmi inda ke da kwai itace, ya aikata wannan aiki, ya ati biha Allah, Allah sai ya kawo wannan aiki. Me yasa? Inna Allah latifun khabir. Allah maɗaukakin sarki ƙwararre ne, Allah maɗaukakin sarki masani ne game da abubuwa wanda bayi suke aikatawa. Na haka mu sani dukkanin aikin da mutum ya yi, kar ya yi tsammanin cewa zai iya ɓoyuwa ga Ubangiji. Idan kana tunanin za ka iya shiga wani wuri mai duhu ka aikata abin da ba shi ba, wa ya halicci duhun? Shine Allah. Idan kai da ba kai ka halicci duhu ba, za ka iya shiga cikin wannan duhu ka aikata abin da ba shi ba, kana ganin Allah da ya halicci duhu zai iya zamanto shi bai ganka ba. Idan ya zamanto misali, walillahi masal ala, kowace hukuma da ka sani a yau tana da 'yan sandan ciki wanda aikinsu shine suna bibiyan duk mutumin da hukuma ba ta yarda da shi ba domin su ga me yake yi. A ce Allah ya rasa mala'ikun da za su masa wannan, tare da cewa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lalle tare da ku akwai mala'iku masu girma, sannan sun san abin da suna rubuta duk abin da kuke aikatawa kuma sun san me kuke yi. Dan haka shi yasa yake ga mai cewa ya kai ɗana, ka sani cewa duk abin da kake aikatawa, sawa'an nagari ne ko kuma lalatacce, sawa'an a cikin dutse mutum ya je ko kuma wani abu makamancin haka, ya tibi Allah, Allah zai kawo a gobe kiyama. Shi yasa gobe kiyama za a zo dan adam kaga yana ƙoƙarin yayi musu akan abin da ya tabbata shi ya aikata. A lokacin zaka ga mutum yana ƙoƙarin abin da mala'iku suka yi ya ce sun zalunce shi, alhali mala'ikun nan suna rubuta duk abin da ka aikata ne, ba su da wani abu a rubuce, a'a abin da kai shine suke rubutawa. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana ga mana tausayi irin na Ubangiji. Mala'iku ne guda biyu, ɗaya yana rubuta lada, ɗaya yana rubuta zunubi. Wannan wanda yake rubuta lada daga kai zai rubuta, wanda kake yake rubuta zunubi daga ka aikata, in zai yi ƙoƙarin rubutawa sai ɗaya daga cikin shi mala'ikan da yake rubuta lada ya ce jinkirta masa, jinkirta masa har a samu sa'a guda shidda, idan bai tuba ba in ya so sai ka rubuta. Sannan ka duba ka gani, idan ka aikata ba daidai ba guda ɗaya, zunubi ɗaya ne ake rubutawa, amma idan ka aikata aikin lada sai an lullunka sau 10.
Kamar yadda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Da haka kakai tsammanin wai cewa Allah bai sani ba. Allah ya san duk abin da kake aikatawa. A gobe kiyama za a zo a irin wannan hali, dan adam zai ƙoƙarin yayi musu, amma ba wanda ya isa yayi jayayya da Ubangiji a wannan lokaci. Allah madaukakin sarki zai sanya hannun mutum yayi magana, ƙahon shi su yi magana, fatar jikin shi ta yi magana. A lokacin zaka ji mutum yana gawa jikinsa, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Zaka ji mutum yana gawa jikinsa, ni duk abin da ne ai na yi ne don ku, me yasa kuke ba da shaida akan mu? Sai fatar jikin mutum da hannayensa da ƙafafuwa su ce da shi, Allah da ya baiwa mutum damar ya magana shine ba mu damar mu yi magana. A wannan lokaci dan adam zai ƙoƙarin ya yi musu, ya ce sharri suka yi masa. Allah madaukakin sarki zai sa ƙasa ta ba da labarin duk abin da yake gudana. Yau mai izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ƙasa za ta yi bayani dalla dalla, a nuno ka ga kanan ga abin da ka aikata a rana kaza ga watan kaza tare da kaza ga auri kaza kusa da kaza, komai ɗan adam zai gani. A wannan lokaci yau mai izin ya waddu allazina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Domin idan an zo hilin kiyama Allah zai ce wa dabbobi su koma ƙasa bayan an riga an yi hisabi tsakankanin su. Akuya mai ƙaho da ta tunguji wadda ba ta da ƙaho ta soke ta, za a umarci wata ita ma ta rama, bayan sun yi za a ce su koma ƙasa. A wannan lokaci za ka ga kafiri da ko mutumin da ya saba wa Ubangiji ya ga cewa lalle wuta ce makomashi, za ka ga yana fata. Yawma izin ya waddu allazina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Ba sai su ɓoye ma Allah kun zance ba. Haka tun a nan gidan duniya ya kamata mu yi shiri kafin a yi bulaguro ake shiri, ba sai an dawo ba yan uwa musulmi. Yasa Lukman ya ce ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Sai ce ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ya kai dana, ka tsayar da sallah, ka zamanto mai umarni da kyakkyawa, kai hani game da mummuna. Ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Yin sallah yan uwa musulmi, musulmi baya da wani abu bayan kalmar shahada wadda tafi sallah muhimmanci. Wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan musulunta amma ba zan ba da zakka ba. Annabi ya ce in dai zaka musulunta shikenan, domin ya san in dai musulunta imanin shi zai sa ya bayar. Zan musulunta ba zan yi aikin haji ba, zan musulunta ba zan yi kaza ba. Annabi dai yana bashi ya ce ya Rasulullah, ni ho ina musulunta ko sallah ba na yi. Annabi ya ce babu alheri ga addini da babu sallah a ciki. Annabi yarda da wannan ba. Da ƙarshe mutumin ya amince cewa in yi musulunta zai sallah, ya musulunta kuma ya rinka sallah. Sallah babban abu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a yi hisabi bawa hisabi a gobe kiyama ita ce sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a gobe kiyama ita ce sallah. Sai sallah ka tayi kafin a dubi azuminka, sai sallah ta karbu kafin a dubi zakarka, sai sallah ta karbu kafin a duba aikin hajjinka, kafin a duba taimakawa marayu da gajiyayyu da sauransu wanda ka aikata. Haka babban abu mu kula da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiyarsa ta ƙarshe ranar da zai bar duniya, annabi yake cewa as-salatu as-salah wa ma malakat aymanukum. Sallah dai sallah, ku kula da sallah, ku kula da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da abin da damar ku ta mallaka. Malamai suka ce abin da damar ku ta mallaka bi ma'ana duk wani wanda yake ƙarƙashin ka, tun daga bawa har ya zuwa yaranka ko matarka ko wanda suke ma'aikata ƙarƙashin ka, dukkanin suka kula da su, ka zamanto mai ba su haƙƙin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga mana mu umarci ƴaƴanmu da yin sallah tun suna ƴan shekara 7. Mu nuna musu, mu rinka tafiya masallaci tare da su. Kar mu ce ku tashi ku yi sallah mu bar su. A'a, mata su ne za a ce su yi sallah a gida, amma yaranka maza kai ƙoƙarin tafiya da su masallaci. Annabi ya ce muru auladakum bis salah li sab'in wadribuhum alaiha li ashirin. Ku umarci ƴaƴanku da yin sallah lokacin da suka kai shekara 7. Annabi ya ce ku bige su lokacin da suka kai shekara 10 idan sun ƙi su yi sallah. Don haka sallah abu ne wanda yake wajibi, abu ne mai muhimmanci a addinin musulunci, shine babban rukuni a cikin rukunin musulunci bayan kalmar shahada. Sannan sallah nan yan uwa ana yin ta ne dole sai an samu abubuwa kamar haka. Na farko, dole sallah ta zamanto don Allah, domin Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Dole sallar nan ta zamanto a inda Allah yake so a yi ta. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ka'idar sallah ana yin ta ne a cikin jam'i, ana yin ta ne a masallaci, sai wani in wani uzuri ya gitta. Sannan sallar nan Ba zan yi ta yanda nake so ba, ko kai yanda kake so, ko yanda muka ga mutane suna yi. A'a, ni ban ga annabi ba, kai ma baka gan shi ba. Amma waɗanda suka gan shi sun faɗa wa almajiransu, su kuma daga ƙarshe an rubuta har muka zo muka isko annabi yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ba mu gan shi ba, amma yana nan a rubuce. Mu tambayi malamai yaya annabi yake yin sallah, tunda ya ce mu yi sallah kamar yadda muka gan shi yana yi. Mu ba mu gan shi ba, amma waɗanda suka gan shi me suka ce? Ga yanda yake ruku'i, ga yanda yake sujjada cikin nutsuwa. Amma akwai wanda zaka ga suna wasa da sallah sai lokacin ta ya wuce su, alhali Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wani wajibi ne mai ƙayyadadden lokaci a wurin mumuni, inji annabi, inji Allah madaukakin sarki. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taimakawa iyalansa wurin yin ayyuka cikin gida, amma daga yaji an kiran sallah ko me yake zai watsar da shi ya kama hanya tafi, sai ya dawo in ya so ya ci gaba. Amma akwai wanda zaka ji na ce a cikin aiki ne muke. Duk aikin da kake yi aiki ne na mai gidanka ko aiki ne naka, aiki na Allah ya fi shi. Babu abin da ya kamata yake wajibi musulmi ya kula da shi bayan kalmar shahada irin sallah. Bayan kayi don Allah, kayi a inda Allah yake so, kayi a lokaci, kayi a masallaci, wa'annan ya zamanto sallan nan da kake yi kayi ta ne don Allah. Kar ka yi don kar akwai wanda zaka ga zai yi sallah don a ce wane yana yi, wai dan in ya rasu a mai sallah. Akwai wanda kuma zaka isko dan saboda yana bulaguro wai ba zai sallah ba. Wannan kuskure ne babba, musamman mutanen da suke da Allah ya ba ku dama ta ku mallaki motocin da kuke ɗaukan mutane haya. Zaka ga waɗanda ba sa tsayawa a yi sallah, ba ruwansu, wai shi kuɗi yake nema. Wani kuma zaka ga saboda rashin fahimta ko ƙaramcin sani sai kaga zai sallah kafin lokacinta, ba daidai ba ne. In ya zamanto bulaguron ya kama ka lalle sai ka yi, kaga lokaci bai ba kuma mota ta shiga, ka shiga da arwallaka. Idan aka zo lokacin sallah yayi direba bai tsaya ba, a nan inda kake zaune akan kujerarka zaka iya kabbar sallah kai ruku'in ka kaɗan, duka kanka kaɗan, sujadarka ta zamanto ta fi duka fiye da wancan. Ko da a ce misali ka yi barci ne ka tashi, arwallaka ta karye misali, babu ƙasar da zaka yi taimama, ka bar sallah ta wuce a lokaci. Ka yi sallah ba arwalla babu taimama kuma ya halatta kai, kuma sallah ka ta yi. Babban abu a cikin sallah yan uwa babu irin kulawa da lokaci. Amma wani zaka isko saboda kasuwa ake, ai ba dama ne, lokaci ne babu. Muna da masaya, muna da customers, muna da kiliyan masu yawan gaske, shi yasa ba na samun dama sai in na dawo gida nake haɗawa in yi gabaki ɗaya. Baka da uzuri. In lokaci yayi kai ƙoƙarin rufewa, ka nemi wata takarda ka rubuta an rufe saboda sallah, ko kuma na tafi sallah sai na dawo. Duk wanda ya zo isko ya tabbata cewa ashe ka je sallah ne ka dawo. Nan gaba in ya dawo dole ne ya jira ka. Nan gaba in ya je shi ma ya buɗe shagonsa, ko kuma ya zamanto dama yana da shago zuwa yake sari kaya a wurinka, ko kuma wata buƙata ta kama, ko ya buɗe nashi shagon, ko wani ba shi shawara, ko na makamancin haka, zaka ga ana koyi da kai a cikin irin wannan abu, sai Allah madaukakin sarki baka lada. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa, wa nahy anil munkar. Lokacin da kai yaro ka gan shi a yau misali, babban matsalolin da muke fama da su, zaka ga mutane mutum ya ce ai ba ruwana, ba ɗana ba ne, ina ruwana da shi. Lokacin da kaga dan wani zai lalace ka ƙyale shi, sai shi ma in ya ga naka zai ƙyale. Amma abin da ya kamata mu ɗauki ƙa'ida shine ɗa na kowa ne, mu yi ƙoƙarin kyautatawa. Lokacin da ka zo yaro ya yi laifi, kai ƙoƙarin nuna masa ba daidai ba ne kafin ka ɗauki dukkanin wani mataki akan shi. Kada ya zamanto ka bi shi haka nan kawai da bulala bai san me ba. In ko da ka bi shi sai ka ce kai ne kake aikata kaza, ya tabbata wa cewa me yasa ka bi shi da wannan bulalar. Amma sai kaga a yau yaron wani ya ɗauki taba yana sha, sai ka ji ana yaran yanzu, yaran zamani, yaran kaza. Ba haka ba ne. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Mu ne masu laifi. In gyara ka gyara, in gyara a cikin gidana, in na ga naka zai lalace in gyara, in ka ga ka gyara naka gidanka, in ka ga nawa zai lalace a waje shi ma ka gyara, sai ka ga al'amura sun gyaru gabaki ɗaya. Wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Amma a yau sai ka isko saboda tsabar lalacewa an samu su daga cikin musulmai masu sallah masu azumi, ka jin aka zo ana magana yana magana yancin yara, yancin yara. Tabbata addinin musulunci ya ba yaro yanci, amma wani yancin kake magana? Yancin turawa da suka kawo, su ne suka san haƙƙin yaro fiye da Allah da ya halicce shi. Me suka yi mishi? Ba su ba ne suka mana mulkin mallaka? Ba su ke sace mana arzikin mu a ƙasashen mu ba baki ɗaya tun a da har yanzu? Ka gaya mana ƙasar da wa'annan mutane ba sa zuƙa wani abu a wurinta.
Kuma kai da kake magana akan 'yancin yara, 'yancin yara, a yau zaka isko hatta da wasu makarantu a wasu ƙasashe, makarantun gwamnati ko wani abu, wai an hana ka a bigi yaro. Shi da ya kawo wannan dokar, lokacin da yana karatu bugun shi ake, shi yasa ya karatun ya zama haka. Duka wannan yana daga cikin makirci da Turawa suka sanya ka a matsa ma yaro, tunda yaro ko bai san ciwon kanshi ba. In ba matsa mishi ba, me zai biyo baya? Zai tashi ya zamanto bai san kima kanshi ba, bi ma'ana bai san menene zai amfane shi ba. Duka wannan yana daga cikin makirci da Turawa suke yi, kuma ake haɗa baki daga cikin wasu da tare da wasu musulmai ake aikata wannan. Yaro yaro ne, kai ne babba ka san menene zai amfane ka, amma shi bai sani ba. Dole ka tilasta shi ya fara yi, lokacin da ya zo zai san amfani wannan abu. Wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak, sai ce kai haƙuri akan duk abin da zai same ka, sawa'an kaddarawa ce Allah ya jarraba ta same ka ko wani makamancin haka. Wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Yan uwa musulmi, ana ya kamata mu tsaya saboda lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan lokaci, ka yafe mana zunubanmu, ka tara mu a gidan aljanna gabaki ɗaya. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko min ɗacinta, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa tamu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai akan kafirci da kafirai. Ya Allah, ka kyauta ƙarshen mu, ka sanya aljanna ce makoma gare mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.